Sakamakon shigan nan da kika yi ta mutunci, ta alfarma, ta girmamawa a addini.
Shigar Maryam Labarina a Pandora Award an yafe ta. An ɗaura auren Anixter bayan rabuwa da Energy Goddess. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine shigar da Maryam Labarina ta yi a babban award da aka gudana a arewacin Najeriya mai suna Pandora Award ya jawo an yafe mata dukkan abubuwan da ta aikata a shafukan sada zumunta na turance mutane da ta yi. Ita dai Maryam Labarina ta kasance fitacciyar jarumar Kannywood wanda a kwanakin baya ta shiga rudani, wato mutane suka sako ta a gaba kan wani faifan bidiyo da ya bulla inda take bayanin cewa ya kamata kowa ya je iya turanci, saboda in dai iyayen mutum ba su haifi matsiyaci ba, to lalle ya kamata mutum ya iya turanci. Wanda daga nan ne farin mutane ya ɓaci, suka fara cece kuce kan wani lamari, inda suka fara alawari da ita duk inda duk abin da ta yi sai an zaga kuma sai an kushe. To wanda hakan ne ya ja mata baƙin jini. To sai dai kuma kwatsam daga jiya zuwa yau ta wanye komai, inda ta fito bainan nasi a shigar mutunci, ta lulluɓe jikinta kaf, baka ganin komai sai hijabi da kuma gyale da ta rufe jikinta. Wanda hakan ne saka mutane suka ji daɗi, suka fito suka yi magana kan cewa sun yafe mata dukkan zunuban da ta aikata. Sannan kuma Babiyana da wata 'yar TikTok su ne suka jagoranci hakan. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gani idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Maryam Labari Na, sakamakon shigan nan da kika yi ta mutunci, ta alfarma, ta girmamawa a addini. To masana'anta dai tana alfahari da ke ta TikTok, sannan masana'anta ta yafe miki, ilahirin 'yan masana'anta banda mutum ɗaiɗai sun yafe miki bisa turance mu da kika yi kwanaki. Eh, wallahi tallahi, an tuwale my sister. Masu cewa wani ba ta da kuɗi ko wani abu, kuma kun san ba a rasa nono a riga. She's just been modest, and modesty is everything this 2025. Wallahi ni dai kin burge ni. Kuma Maryam Labari Na, shigan da kika yi ya fi shigan kowa a Pandora Awards ɗin nan. You look different, you look extremely beautiful. Kai, beautiful, classy, demure and everything. In fact, you look, wallahi kin yi kyau, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Keep the good work, keep the good work. Ai ke ya kamata ma a bawa Queen of Arewa ga baki ɗaya. Wallahi keep the good work coming. Kin yi kyau, kin yi kyau, masha Allah, tabarakallah. Allah ya kaɗa tsautsayi da asara. Gaskiya mu dai a nan masana'anta mun naɗa ki jagaban na 'yan matan wasan Hausa. Ke ce jagaban ɗin su, ki ja su su je gaban gaban. Mun naɗa ki a jagaban. Daga yau sunanki ya tashi daga Maryam Labari Na ya koma Maryam Jagaban, saboda ke ce jagaban ɗinsu. Wallahi you look so beautiful, masha Allah. Kin yi kyau, kin yi kyau, kin yi kyau wallahi. Simply classy and elegant. Abin da ya dace, and she is different from kowa da kowa da kowa. Masu cewa kuɗi ne ba ta da shi, that's a very fat lie, ƙarya ne. Maryam looks beautiful a Pandora Awards ɗin nan and unique. Ni ta fi mun kowa kyau shigan da ta yi. Allah ya ƙara ɗaukaka. I'm your biggest fan from today. Na zama fan ɗinki gaskiya, don ni duk ba na supporting misali masu wasan kwaikwayo ɗin da, amma ina supporting ɗinki. I'm your biggest fan daga yau. Keep the good, good work coming, sister. Bye, stay blessed. Yawwa, masha Allahu, masoya Babiya na Secret. Wai me yasa na fara yin samarin kwana biyu fa na fara in ina kwai mai maganin in ina. Kar ku manta dai muna sai da nau'ikan magungunan gargajiya kala kala. Oya, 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 come and buy, come and patronize your sister.
I've had the longest day, but then let us rate outfits from the Pandora Awards da an kai jiya. Mutanen Kannywood, number one, Mommy Gombe. Do you know what? Do you know how I feel about this look? Shiga gata ta go like bubu normal, veil normal, but then my biggest problem with this her dressing is sarƙarta da wanga gashi da ta sa. This woman ko matsala ta guda da ita, duk yadda za ta shiri ta yi kyau, sai ta to ta yi wani abu extra, like extra din ma in a very bad way, da za ta gaba ɗaya ta bata shirin ta tun garin ta yi kyau gaba ɗaya ta koma kamar.
You understand? I don't need to say it. But then I actually like Bubu, normal, she's wearing a lace, but then it's just somehow she likes to do extra in a very bad way. And then the hair, look, it's not everywhere or every day that you need to wear attachment. Let your hair rest, let it breathe. Ah, number two, Diamond Zara. Okay, let us assume sun taka irin she's going for that dark look. Please, mi kyallen taci kai saman kanki, kyallen taci na ko net. This is honestly my opinion. To you, you can feel she actually looks very good, but to me, she doesn't. She even looks good sitting down. Da ta tashi tsaye, kun kalli bidiyon da taka tahiya, ki kama telon ki, ki kai shi kotu, ki sa a kama shi, saboda your outfit is a no. Eh? Your outfit is a no. The whole outfit is a no. She now looks like one bokan yakara, but I don't know, but to me, she's just looking off. She looks totally off, honestly. That is all I can say. Jamila, Jamila. You know I like this Jamila. You know I like this Jamila is Labarina. But Jamila today, I'm not going to lie, your makeup looks very, very tacky. It looks very tacky. I don't know why, but I just don't like the makeup. Abi mai hoto na be editing, but then, and then the rabaja abi the flower petals da an ka samu ta gehen riga. I don't know if it's me, but then it's just not that the whole fit is just not giving. Honestly, it's not. Jamila, let me see where I can help you. Ta cire sarƙa, wata sarƙa ta sami ƙolallai. Just giving somehow. Your makeup artist, you need to pay her extra, because what in the skin work is this? Honestly speaking, Mitadol eats. I'm not, I like, I loved her outfit. I just didn't like the hand. It's the hand that I didn't like, my opinion. But then her makeup, everything, she actually looked very good. I like the dress. It's just the hand, but then apart from that, she ate, she ate, she tried. Ita ma ga FM ta kenan. Kannywood in ga kullum cikin ganin sabbin huskoki muke. Mutum da ka ga shi Kannywood actress. Na everybody dey act. Ita ma ga kenan FM ta. Your tailor try, but then this your boss. Abi na ɗan kwali. Oof, sha, all the best. Maryam, Maryam, ki ɗan ban haushi kwanakin ga cikin labari na. But then you actually look normal. You look normal, honestly. I just barefaced, irin she's giving vibes, and then oh, I'm just here to collect my award and go home. She came, but then she actually, to me, she looks good. People might say, "Oh, award show, you need to dress extra." Honestly speaking, it's not really all that. No be wetin they call am Grammy. You won't go collect. To, calm down. She looks good to me. Firdausi Yahya. This girl is just becoming, she's just blowing. Mutane mana Sokoto blowing. She's just blowing. But honestly speaking, I like what she's wearing, but the only problem here is kayan sun matse ki. Eh, no go sew wetin you no fit wear again. Eh, if you cannot sit down inside cloth, no sew am. If your tailor sew am, tell him.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine an ɗaura auren Anix Star bayan rabuwarsa da tsohuwar budurwarsa mai suna Energy Goddess. A halin yanzu dai maganan da ake ta yi a shafukan sada zumunta shine Anix Star dai ya shige daga ciki, inda ya rabu da tsohuwar budurwarsa mai suna Energy Goddess, wanda suka shafe tsawon shekaru 2 suna soyayya. Wannan abu dai da ya faru ya faru ne a yau, inda aka ɗaura auren Anix Star, wanda abokanansa su Ahmad XM da sauran mukarrabai suka je garin Bauchi domin ɗaura masa wannan aure. To daga bisani kuma abubuwa dai sun ƙi daɗi, inda 'yan comment section suka ce su ba su yadda ba, musamman ma Kiristoci, inda suka ce ya yaudari 'yarsu, bai kyauta ba, ya zo ya auri ta gida, ya ƙi auren 'yarsu wanda suka sha fafutuka da shi. To sai dai kuma a cikin comment section ɗin wasu mutane sun ba su reply da cewa babu yadda za a yi ya santa ta san shi, sannan kuma sun yawon bariki kuma ya zo ya aure ta, ba a taɓa yin haka ba. Wanda hakan ne ya jawo cece kuce har yanzu a cikin comment section ɗin. To masu sauraro, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gane wa idon ku yadda abun ya kasance, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Na gode.
Ra'ayi DJ sun ce ba sa son Hausa, Naija suke so. Sake musu Naija, ci gaba da kiɗa kawai.